To fa, labari da dumi sa a yayin fafatawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Valencia, magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia sun fara rera waƙa suna kiran sunan ɗan wasa Kylian Mbappe, suna cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ɗan iska ne. Wata magana ta gaskiya, da naga suna wannan ihun, dama na riga da na san za a yi haka. Yanzu kun ga wannan yake ƙara tabbatar muku da cewa matsalan gasar La Liga da kuma wariyar launin fata da ake nuna ba wai daga ɗan wasa Vini Jr bane. Shi ɗan wasa Vini Jr abun da ya rasa shine rashin wannan haƙurin. So yanzu tabbas idan na ɗan wasa Vini Jr ne, ta iya ya tanka musu. So amma kun ga ɗan wasa Kylian Mbappe ne, da yake ɗan wasa ne wanda bai da matsala, sannan kuma mai da hankali akan ƙwallon ƙafa. Dan wasa Kylian Mbappe bai nuna damuwar shi akan hakan ba. Suna kiran sunan shi, suna ihu, suna cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ɗan iska ne. Sai da referee ya ɗan dakatar da wannan wasan tukunna suka ɗan lafa, aka ɗago wannan corner kick ɗin. So magana ta gaskiya, magoya baya Valencia, dama na riga da na san tabbas sai sun kama wannan wasan sun yi haka, amma kuma na shaida cewa ko idan har suka wayi wannan ihun, tabbas idan ba ma dan wasa Vini Jr bane, abun zai zama da sauƙi, saboda ba lalle bane sauran yan wasan mu su kula su. Amma kuwa tabbas na san cewa za a yi hakan. So gashi magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia sun yi wa ɗan wasa Kylian Mbappe ihun cewa shi ɗan iska ne. To daga ƙarshe kun ga ɗan iska anan. Kai, magana ta gaskiya, Real Madrid duniyan ƙwallon ƙafa. So yau Kylian Mbappe ya ci ba penalty ba, Real Madrid ba ta samu penalty ba, ba ba su red card ba. Yau kuma ba mu san da me yan adawa za su fito ba. To wannan shine, Allah ya samu dace.